Da su mana arewacin nan wajen yara da mataye su yi shiru kafin miƙa magana ga wannan jagorancin taro na ƙarshe, wanda ni ma ja gefe zan yi a cigaba da gabatar da shahananmu da manyan baƙi, wanda wa khalifa na khalifa Shehu Wala Muhammadu Mustapha shi ne shin malam yau da Abubakar zuwa, da kuma Alhaji Shaibu mai himma na khalifa kuma zakin khalifa. Muna godiya ƙwarai da gaske gurin kuma wanda ake ba mu. Saboda haka idan sun yi shiru, sai su shiru ne mu kama alaƙa insha Allah. Alhamdulillah, malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Da girma shugaban wannan zama, Khalifa Sheikh Muhammad Mustapha, da girma babban baƙo kuma ɗan gida, Alhaji Shaibu na Khalifa Sheikh Muhammad Sunusi na biyu, iyayen wannan taro, manya-manyan sadata da suka zo daga garuruwa daban-daban, musamman na iya hango ɗan uwa da shi Malam Aminu, babban yaya, wani masa maraba da tawagarsa, wani wa dukkanin al'umma da suka samu dama da cikin taro mai albarka, maza da mata, sallama da ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda shi malamin ya faɗa, wannan zango shi ne zango na ƙarshe na wannan zama. An yi zangon farko, an yi na biyu, an yi shi na uku. Wannan na biyar kenan to shi malamin. Mu muka riski wannan zango na ƙarshe ne kuma mu saurari jawabai daga manyan shehunai da suke halartar wannan taro don sanya albarka. Saboda haka an sani cewa wannan maulidi ana karanta shi ne kamar yadda Shehu Ibrahim ke karanta maulidinsa. Bayan an kammala kuma don neman kwaɗaitarwa da kuma ƙara tazkiri ga al'umma, ake baiwa shugabanni ko kalma biyu ne su faɗa don mu ji mu riƙe mu yi amfani da su.
Ya mace al'adishin ko me za ka yi a same ka mustaƙimi a kan tsaye da sallah, mustaƙimi a da'irar wazifa. To ni gayi ka je ka gayi ka ka tsara su ba ka mene ne duka ni shi a same ka wannan. To shi wani ce ni dai saurayi fata ya shigo gidan ya ga ya to wannan zawiya ta ka wace wannan fata. Alhamdulillah. Shi wannan gagarumin taro da ya bambam na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu da ainihin taro a duniya ko yau ne wannan. Duk taro dama ai taro taro ne. Dama taron shi taron yau Qur'ani ai ko ina gashi ana ta yi da waɗanda suke su yi tun da sai a kuma sayarwa. To su dangana sai a ce yau sauka za a yi ta yara ɗalibai kaza. Kuma mu taɓa ji zamanin annabi an yi ba. Amma da an ce maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka duka sa ai na aka yi ne ne ne. To ai tun da abun Allah ne. Wato gashi yi ake, yi ake, suka ake wallahi mutum ko kuma ne wa da za wata roƙi da kuma da rahmatu. Kamar yadda Alƙur'ani yake gaya mana kamar tafsirin Ibn Abbas, Allah ya gare shi, sahabin manzon Allah. Da yake fassara ta ko fadlillahi wa rahmatihi, da ya kuma zalika falyafrahu, da yake fassara ta fadlu, ya ce Alƙur'ani ne, rahmatu manzon Allah ne. Saboda haka da fadlu da rahmatu babu wani taro a duniya da kai su. Kai taro saboda murnar ɗanka ya haddace Alƙur'ani, ka yanka rago, ka yi murna, ka yi masa sabon riga, a girka abinci a yi. To haka wannan manzon Allah.
Idan aka ce maulidin manzon Allah ya zo, in ana ta ina to za ka gano yawan da baki ai sai ka nuna an gani a amaliya. Idan yaron ka zo ka ce baba yau makaranta an fidda yayi, ka kiyaye kanka ka ce wai kai wannan ba da zo su fitin mutane kaza kaza. A'a, wallahi ko ba shi ka ci ka yi wa ɗanka wato yunifon na murnar maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ga yadda za ka yi da manzon Allah ne. Domin sukar maulidi wallahi an haɗa faɗa da manzon Allah. Kai ke nan ka ɗauki lasifika, kai cin kaza kaza, kai menene menene akan maulidi, to wallahi ba kai ba annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuwa har yake cewa ai imanin mutum bai cika ba. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi mimma min nafsihi wa malihi wa nas ajma'ina. Wa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗayan ku bai zama mumini gangariya ba sai ya zaɓe ni a kansa, ya zaɓe ni a kan ‘ya'yansa, ya zaɓe ni a kan uwarsa da ubansa. Wallahi sai ka fi son manzon Allah a duka. Shi ne ka zama mumini gangariya. Shi ne wani wurin mushin Islam Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce to ni fa kuma aiki na kenan. Yace na hali kane guda abinci suwa bi kalbi da wa'un fawo bil Mustafa alik. Shine tabar wannan wani duwa. Sai wace ni fa rana ta irin dare na ne, da na rana ta da dare na ba ni da waye da ake sai manzon Allah ya kuma manzon Allah aiki kenan, salati ga manzon Allah. Saboda haka ke zuciyata alik kira ta yi da abin da yake jikina ɗin nan, ke ba aiki ki kenan. Abin da baki na yake jikina yake hidimar manzon Allah, ke zuciya abin da nake so ki ta yi kenan. Radiyallahu anhu. Saboda haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne mutumin da babu irinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah yake cewa laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha rasulan min anfusihim. Ai Allah ya yi baiwa ga mu'mini, ai ba ma musulmi aka ce ba kawai mu'mini, Allah ya yi mana baiwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin akwai wata qira'a an rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta laqad ja'akum rasulun min anfusikum da fataha ba. Wato shikenan manzo Allah ya zama shi ne an fasahu nasaban wasu giran, kamar yadda bai ashbari babu alƙali inda ci gaba da fasara yake cewa manzon Allah an fasahu nasaban wasira, an fasahu komai, sai ya ce zakka ruhan wa jisma. Allah ya tsarkake manzon Allah a ruhinsa, Allah ya tsarkake manzon Allah a jikinsa, Allah ya tsarkake manzon Allah a dukkanin abarinsa. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya taso a komai ɗinsa sai an ga wani mutum ne daban. Tun da aka zo haihuwar manzon Allah, kafin a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi mutum ne daban. Aka zo haihuwar manzon Allah shi mutum ne daban. Aka zo share tsotso na manzon Allah shi mutum ne daban. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne kawai wanda babu irinsa. Shi ne wannan mushawi ke cewa min aina yujadu kufruhu wa shabihu abadan arada Allahu Allah هو الخليل هو الكريم وهو السلام خاص الغفار أو قال فسد الكمام بوجهه من هو السبع كنز على بهداه. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Shehu yake cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min aina yujadu kufruhu wa shabihu, ta ina za a sami kamar manzon Allah, ta ina za a sami kamar manzon Allah? Wallahi babu irinsa. Babu wani mutum da zaka ce wannan harkar da harkar da wasu da manzon Allah, kowaye manzon Allah ya fi shi. Ai shi wato Ja'far Tayyar dan uwan manzon Allah, sai da Ja'far, ai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba cewa da shi, ya Ja'far, a shafaka khalqi, kai ka ba da ni a ɗabi'a, kai ka ba da ni a halitta. Wai wai wai, ai Ja'far Tayyar sai ya gigi ce ya wuce, sai ya tsalle daga nan zuwa can, sai ya dawo kuma tsalle zuwa nan a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina tsalle an ci wannan ya Annabi ya ce ba sai shi sa Imam Siddi yake cewa Littafin Alharimul Fatawi yake cewa ya halatta zakirai ashe su dinga kaiwa da kowa ana girgiza jiki, wato idan ana zikiri, saboda ga wannan a gaban manzon Allah ayi sai na ja ya yi tsalle ya menene a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ya halatta. Shehu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qadar, ya ce wata ne. Ce wane ne wata? Idza qabarta hulansu, idan ka dogaci manzon Allah, wallahi sai ka ce zaki ne, sai ka ce ma wannan ba zai saurara ma. Amma idan na zata, idan ka zo fadar manzon Allah, sai ka ce bai wa biru da lahu, baiwar manzon Allah ce take ta fara. Idan ka zo wajen annabi, ka zo fadar annabi, sai ka rantse manzon Allah ya saka, saboda kyawun hali, saboda kyakkyawar ɗabi'a, saboda sakin fuska. Gashi kuma wata ne, yau ya ce kwadar. Ai shi ne wata rana Jabir bin Surata, Allah ya gare shi, sai ya tsaya a ɗan ƙofar Babu Salam, ya ce yau na ga watanni guda biyu sun fito, wata ya ɗau hasken nan ɗau da 14, ya ce ga manzon Allah zai fito daga gidansa. Jabir bin Surata sai ya ce sai na tsaya na ga a wai waye ku ne, waye bi haske ne, manzo Allah ne ma suka koko wata ne? Ga wata ya taso daga saman bakiya, ga manzo Allah ya fito daga gidansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Jabir bin Samura ce kai, ai wallahi manzo Allah ya wata. Ya ce ai shi wata gashi nan kikiro na aje baya motsi, manzo Allah ko ya kwalliya ki gashi ya fito daga gidansa. Sai ce wallahi manzo Allah ya wata, alaihi salatu wasalam, saboda hasken manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana Aisha tana ɗakinta, tana ainihin wato amfani da allura, sai allura uku cire, allura ta waɗe, ta yi take kafin a kawo wata abu haskawa. Aisha ta rasa allura. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ina cewa assalamu alaikum, yau ba sai wato sai ta ga ko allura ta ce wai ya Rasulullahi, kai wa kai mutuna ne gaba ɗaya. Ai Annabi ina shigowa sai ta ga allura. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Kuma Shehu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yussan kalgama waje shi ne ake neman shayarwa wato da alfarman manzan Allah. Shi ne yake cewa yu'allu bihi muskana ibdan wa yunhadu. Shehu Alfaza shi ke cewa yunhadu an yi sha da farko da manzan Allah muskana ibdan lokacin da yake ƙaramin yaro, wa yu'allu an yi sha da biyu da manzan Allah muskana kahalar lokacin da yake gwarzo. Ai lokacin da ina ƙaramin yaro, in wato Abu Talib, mutanen Makka ana cikin kwari, an rasa yadda za a yi. Suka ce to ko kuma mu je wajen marayan na Abu Talib, mu zo mu roƙi Abu Talib ko zai nema mana alfarma da wannan maraya nasa, ko za mu sha ruwa. Mutanen Makka ana nema a kan zama wato halaka za ta same su, babu ruwa. Shi ruwa shi ne rayuwa. In aka ce babu ruwa, ai kuma abu ya rikici. Shi kenan wato aka zo aka ce Abu Talib, ka nema mana alfarman marayan nan naka. Shi kenan Abu Talib ya riƙe hannun Annabi. Annabi yana tare da wurin aikin yawoki abokansa suka biyo Annabi, kasan yawo suka biyo Annabi. Shi ke da kuri aka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib dan farashi a jikin Ka'aba ya ce ya Ubangiji, alfarman wannan yawo shayar da ruwa mutanen Makka. Ai da aka fara ruwa, alamar wato ɗan abu ba ɗan jide-jide, amma wallahi ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana annabi ruwa. Ai kafin ka ce menene sai aka yi ba shiga ba, saboda ruwa sai aka sace a ruwa. Shikenan ya ce wani allu an yi sha da biyu da manzon Allah muska da ka hana lokacin da yake gwarzo, sun da yake gwarzo ba haka aka yi. Shi ne mai ai shi ne magana mai shiga yau allu yi muska da tula wani. To sha da biyu ko da aka yi da manzon Allah muska da ka hana lokacin da yake gwarzo a birnin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan mimbari ina huɗuba. Wato a lokacin Madina ai wato inda za a samu ruwa, mata ma da suke zuwa gindin rafi, rafi ya kafe, rijiyoyi sun kafe, duk inda za a samu tafki babu. Sai ya zama da wato duk inda dabbobi ba za su yi su ɗan kiwo su sha ruwa babu. Kowa yana cikin gigita, maza an rasa yadda za a yi, hakuta neman abinci ya kakan saboda babu ruwa. Shi kenan balarabar nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan mimbari, sai ya kusa ga annabi ya ce, ya Rasulullahi, a shayar da ruwa ga sai da za a yi, ga dabbobi su halaka su, ƙananan yaran su ma suke, kowa an rasa yadda. Ya Rasulullahi, ya taimake ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ruwaya ya ce alamar jinnaji da babu alamar ce za a yi alama a kan sun ruwa yana da alama. To a lokacin ba alamar. Shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kalli girgijen nan, wato da aka fara ruwa a birnin Madina, ai daga magana daga kallon girgijen zuwa magana zuwa saukan ruwan, ai ba a yi minti 2 ba a yi ba. Ruwa ba da ya fara kwarara a birnin Madina, wato wagar wagar wagar, ko ina ya ɗau ruwa, kula suka cika ko ina. Shi kenan aka yi kwana sati guda ruwan nan bai yanke ba. Fai sai ya zama na saboda ruwa maza ma fita neman abinci ya gagara, sun ruwa ya yi yawa, kuma duk inda za a je a yi wani abu babu saboda babu ruwa. Shi kenan a saboda ruwa yawa, sai wata juma'a ta zo, mai ruwa ya ce mutumin ne ko wani ne, sai je kuma zo kusa ga annabi, ya rasu da ya kuma yawa, a taimake wa ɗauke shi, ya rasu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ruwa, to ruwa, Allahu hawalaina wala alaina. Ya Ubangiji, wannan a yi shi daura da mu ba akan mu ba, ɗauke shi. Ka ji annabi ba sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne mutum duk abinsa ko menene shi ne kowa ya kusa kuɗi, manzo Allah shi ne ya kusa, amma kowa a shi ne mutum duk tun daga haihuwar annabi da tun kafin haihuwar manzo Allah ake ganin abin mamaki. Sai mutum na Amina, wani ta faɗa, wani ba ta faɗa ba, wani yake tun yana haske. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun ina ainihin afara bin abadi ake ganin abin mamaki. Ta zo haihuwarsa, ta ji wannan, ta ga wannan ma tun daga aljanna sai za ta fitar manzo Allah lokacin ya haife shi, sai da matan aljanna su ba su matan da suka iya tafiya irin sai da tuna Maryam, sai da tuna Asiya, su ba su fitar manzon Allah. Aka ga irin wannan tutocin duk malamin ya faɗa a gurin aka su gashi duka aka zo ga wannan abu mamaki, aya isa ban mamaki. Aka zo ba a kafin ka ce menene ai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka haifi Annabi, babban sabo a kakansa Abdul Muttalib ina can gina dawafi a gindin Ka'aba, sai mai labari yarinya ta tafi a guje. Kawo an haifi jinjiri mai ban mamaki wani iri. Sai shi Abdul Muttalib ya gigice, ya ce alaysa basharan sawiya, ba mutum ne mai daidaici ba, wato a shi yana da tsohon ko aka yi ko wani abu daban. Sai ce a'a, an haife shi mai ban mamaki. Abdul Muttalib yana fitowa a guje, ina zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Amina, ba zo da ɗankin gani. Sai ce ya kika gani? Ta ce ni ne da na haife shi daga faɗowa ya kawo sujjada, kuma na ga ya daga ɗan yatsansa zuwa sama, kuma na ji ya yi atishawa. Sai na tuna shi ba ta gaba da ba da labari shabbatar ko Allah ko iwa ba abu wa shafatana bi qawli ashafahu. Sai tuna shi ba Allah ya gare ta, ta ce ni sai na manzon Allah da ya atishawa, sai na ji ya ce alhamdulillah. Sai ta ce sai na ji a gurbin ƙofa wurin a ni magani nake ba, sai na ji ana cewa ya faru abu ka ga mutum ne ba mamaki. A'a, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam daga aibarka ka kalli gaba kana sujada, kuma aka ka daga ɗan yatsa sama kamar kana gani da wani. In ba manzo Allah ba ta yi wannan, ai manzo Allah shi ne kawai. Saboda haka manzo Allah shi irinsa shi ne kawai. Ai ba mu da ba su ba ba zan tsaya nan tun da abun zai da za a yi ana yi da ko kuma ana cikin duba ruwa, sai a sa albarka da kula Allah ya saka da alkhairi. Wani abu da mu mai diwani sunan ka ya kashi sai da haƙuri. Eh, to alhamdulillah, ga matasa da akwai duk wanda a diwani sun yi maki ce ya haɗa jiki. Shi ba za a yi diwani ko za ya lamunce masa dukkan wanda yake karanta diwani da zai zama wato biyu, zai zama ɗauki.
Zakir hadar alamun musulun kai hadisi na Allah sallallahu alaihi zakir hadar alamun musulun. Allah ya saka mu alkhairi, Allah ya yi ta mu wannan taro mai albarka, Allah ya ƙara wannan zawiya albarka. Su matasa ga shi alhamdulillah, kowanne ya zaka kurai a cikin himma ko ƙara himma, himman nan a ƙara ta, domin shi wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tabjilul mashayikha fa inna tabjilahu min ta'zim hurmatillah ala qadri ta'zim takuna al-baraka. Ku girmama shehunai, domin girmama shehunai ina daga girmama alfarmar Allah. To ko ala qadri ta'zim takuna al-baraka, kowa a gwargwadon girmama wasan shehunai albarkarsa take ta ƙaruwa. To shi kenan matasa a ƙara himma. Duk wanda ka ji an ce wannan arewa su kyakkyawar zato, to baka ce bai isa ba. Dama mu'azzin kuka yi da mutum Tijjaniya ko in ce mu'azzin da ahli jami'a la sai ba khasar kuma di'a. Duk wanda ake masa kyakkyawan zato, kai matashi kaka ce a bai isa ba, ai ba shi ne na ba ne. A'a, duk mai girma ka ba shi girman sa, duk wanda ake kyakkyawan zato haka yake. Allah ta'ala ya bayyana mana, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara wannan zawiya fati khairai, Allah ya ƙara dukkan ubangiji. Wa fi kitab نسأل الله تبارك وتعالى التوفيق والسلامة في الأمور كلها، ونسأله تعالى زيادة في الدين وبركة في العلم وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند المثال وأمان من الحساب ونصيبا من الجنة ونور النظر إلى وجهه الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين ورب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, alhamdulillah, Halifa Sheikh Malam Mustapha, Allah ya saka alkhairi. Babu shakka ga waɗanda suka nutsu suka saurari jawabin da Halifa ya yi, ya yi maganganu masu muhimmanci, masu amfani a gare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfani mu da abin da muka ci. Alhamdulillah, a daidai lokacin da Halifa yake gabatar da jawabinsa, mun samu isowar babban bako a wannan taro mai albarka, shine wakilin mai girma Khalifan Tijjaniya Sheikh Muhammad Sunusi, kuma sarkin Kano na huɗu, na 14 kai a masarautar Kano, shine Malakin Kano Alhaji Mustapha Abubakar Abba. Saboda haka ba mai mamaki ba idan mun ga Malakin Kano a wannan taro namu mai albarka, domin ita wannan Tijjaniya da kuke gani dama murhu huɗu ne, murhu biyar ne, shi ne ya haɗu ya zama Tijjaniya. Murhun farko shi ne sarakuna. Kowa yana da labari cewa sarkin Kano Abdullahi Bayero, ta silarsa ne muka samu dukkan wannan arzikin baki ɗaya. Murhu na biyu kuma shehunanmu na Tijjaniya, wanda su ne suka asasa ɗariƙa har ta kawo matsayin da take a yanzu. Murhu na uku kuma 'yan kasuwa. An ga lokacin da Shehu ya zo Kano, ya zo Najeriya, an ga yadda 'yan kasuwa manya-manya suka tafa suka rungumi Shehu. Murhu na huɗu kuma su ne 'yan siyasa. An ga yadda 'yan siyasa irin su Malam Aminu Kano suka rungume Shehu, har Kaulaha suke zuwa. Murhu na biyar kuma su ne mabiya irin mu, wayanda aka koya mana muka riƙe muke yi har zuwa wannan lokacin. Wannan murhun aka Tijjaniya take tafiya. Idan ka cire ɗaya, to murhun bai kammala ba. Saboda haka wannan aikin damar nasu ne, aikin gidansu ne, saboda haka taya su ake yi. Saboda haka idan an gan su a nan, to ba mamaki ake yi ba. Duk wanda ya yi maulidin Ƙofar Wambai ya ga hakiman da suka zo wajen taron maulidin Ƙofar Wambai, ya san cewa abin kayan su ne dama. Allah ya saka musu alheri, Allah ya kara musu lafiya. Mai girma Halifa ko da yaushe yana halartowa da ruhinsa a wannan taro, mun sani. Sai yasa ba a yin wannan taron baka ga wakilansa sun zo wannan wurin ba. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala muna roƙon sa ya arzuta mu da shi wata rana, a ce yau gashi Da kansa ya zo wannan maulidi albarka ɗin insha Allah. Wannan kuma lokaci kawai ake kira insha Allah. Alhamdulillah, yan uwa, za mu gabatar da Shaibu na dama shi ne share fagen. Kafin mai girma wakili ya zo, Alhaji Shaibu shi ne ya shimfiɗa a matsayinsa na ɗaya daga cikin wato mabiya na gidan wannan babban jagora kalifan mu Sheikh Muhammadu Sanusi na biyu. Saboda haka shi ma za mu ji irin tsarabar da ya riko mana, kuma mu saurara ƙwarai da gaske, musamman ɓangaren 'yan uwana ɗalibai, musamman iyaye mata, ɓangaren mata. Shan Malami tun ɗazu ya kira gare ku da ku da 'ya'yanku, wannan taron don ku ake yi. Kamar yadda muka faɗa cewa abin da yasa ake barin iyaye mata suke zuwa wajen maulidi shine saboda tarbiyyar 'ya'yanmu. Tarbiyyar yara a hannunku take. Idan ba ku san muhimmancin maulidi ba, ba ku san amfaninsa ba, ba ku san darajar maulidi ba, to ta yaya 'ya'yan da kuka haifa za su riƙe maulidi su san muhimmancinsa? To sai yasa mu maulidinmu duk abin da za a faɗa muke cewa mata su zo, saboda me? Su saurara, su ma malamai ne, su ne manya-manyan malaman da suke koyar da 'ya'yanmu a cikin gida. To amma bai kamata idan an zo wajen maulidi a mai da shi kuma wajen biki irin na aure ba, a yi ta shewa, ana hira, ana gaɗa. Gaskiya bai kamata ba. Yawwa, na je wani maulidi a wannan shekarar a farkon wannan wata, gidan Khalifa Isa Court Road, bai rabe kenan. Wallahi na ga abin mamaki ƙwarai da gaske. Maulidin ya tsima ni, ya tsima ni. Saboda me? Saboda iyayenmu mata, yadda ka san an dafa su da ruwan zafi haka suka zama. Gashi an tara matan sun taru, amma wallahi baka hango ƙwaya ɗaya tana hira. Kowa ya nutsu kawai, abin da ya zo saurare shi yake sauraro. Saboda haka da Allah muna ƙara kira ga iyayenmu mata da su da ɗalibai, da Allah kowa ya shiru ya nutsu ya saurari saƙon da ake so a isar a wannan zama mai albarka. Zai shayi sai mutum baka taɓa shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Halarar Habiba Sheikh Mustapha, ɗan Maulan Musa ya yi maka Allah ya ƙara masa rahama. Halara ta shugaba babba, yin shugabanmu, shi ne girma Fadakin Kano, Alhaji Mustapha Abba Abubakar, Allah ya ƙara da lafiya, Allah ya jagoranta. Jagora babba wanda ya tara wannan taro, wanda yake tsaye wajen hidimar matasa tun daga ƙanana shekara 5, 6, 7 har su zama mutane. Wannan bawan Allah shi ne Malam Aminu ɗan uwa, Allah ya saka masa da alheri. Yana tsaye a cikin wannan hidima kuma Allah ya dafa masa, ana ta hidima, Allah ya saka masa da alheri. Da ko da yan uwa na almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya duk wanda ya sani ya san a rakiya ta bayan Allah wajen wannan taruka ban saba yawan magana ba, saboda idan shugabanni suna nan kuma suka nemi a ɗan tofa wani abu ba yadda za a yi tofawa. To amma kowa ya san jawabin da Halifa Sheikh Mustapha ya yi, ba abin da za mu iya ɗorawa a kai sai dai a ɗan yi ta'aliki a wani wurin da ko bai taɓa ba, ko kuma zan faɗakar da yan uwan matasa ko da minti 2 zuwa 5 yadda muka wani abu amfana kuma wannan taro kuma roƙon Allah ya ba mu albarkacinsa, Allah ya sa kuma mu sami da wani wanda yake taron saboda shi, Allah ya sa ya ci mu alfarma da a yan uwa, abin da nake kira ga yan uwan mu matasa, tsaya a harkar makaranta, ilimi da Kallonsa a wannan lokaci ba abin da ya kai shi yadda mutum zai rayu cikin ibada, cikin bin Allah, cikin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya tsaya a harkar makaranta, tun daga makarantar Alƙur'ani da makarantar Islamiyya da makarantar boko. Wanda ya tsaya akan hidimar karatu to zai yi rayuwa mai kyau wacce za a yi sha'awarsa, kuma ya zama cewa rayuwarsa ta yi amfani. Kullum na tunawa yan uwa cewar duk ɗan adam yana da halaye guda uku, shekaru guda uku mabambanta. Shekarun farko ɗan adam yana da shekaru 7, shekaru na biyu yana da shekara 7 biyu shi ne 14, shekaru na uku yana da shekaru 7 na uku 21. To ɗan adam yana da wani ciwo in ba an yi tsaya wanda Allah ya ɗora wa nauyi, su ne iyaye sun tsaya sun kula da wannan bakwai bakwai to ɗan adam zai zama rayuwarsa za ta zama cewa kamar an yi asararsa. Bakon farko ɗan adam yana da shekaru 7 nan shi ne halin gudu. Menene halin gudu? Shi ne ɓarna. Bai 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 ɗan adam da shekara 1 zuwa 7 halayensa kenan ɓarna. To shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗan adam ya shekara 7 a koya masa sallah. In ya yi wasa da ita har duka haka dai a yi masa dan dai ya samu ilan da wannan abin da ake buƙata na ibada. Idan aka shekaru 7 nan aka magance, aka ɗauki ciwo na wuri, bakwai na biyu da zai shiga shi ne shekara 14, shi kuma halin kare ne. Mene ne halin kare? Ai ya fi na wuri. Shi kare halinsa muninsa ya fi na wuri. Shi ne yawon banza, ƙin baki, haka dai rashin mutunci iri. Idan ɗan adam aka raba shi da bakon farkon na, alhamdulillah, kamar yadda duk mabiyin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a nan ƙasar kowa ya san 90% ɗinsu a kan wannan tarbiyyar ta bakon farko aka cire wannan ciwon, to wasu su kafin shekara bakon farkon nan ya'yansu sun haddace Alƙur'ani. Saboda ka bakwai na biyu za a shiga halin karan nan, za ka samu wani ma ya fara tafsiri na da wasu da yawa daga cikin ya jagorori da suna tafsirin Alƙur'ani a shekara 14. Bakwai na uku, ɗan adam ya shiga daga 15 zai shiga bakwai na uku 21, shi kuma halin bakwai na uku ɗin nan shi ne halin jaki. Menene halin jaki? Halin jaki ya fi na kuri, ya fi na kare. Domin kare ya san me shi, ya san abokin me shi, ya san ɗan me shi. Halin jakin nan shi ne kin kwana a gida, yin birgima cikin toka, yin jima'i gaban mutane, nunawa Allah ya bashi babban al'aura, duk wani tantiri na iskanci jaki ne ke da wannan. Shi yasa Ibrahim ya tashi zai zagi waɗanda suke ruƙiya Allah, zai sifanta su da irin waɗannan halaye guda. Saboda haka idan aka ɗauke wa ɗan adam halin farkon nan na wuri na kare, na biri, bakwai na biyu kare, bakwai na uku jaki, shekara 21 da yawa ƴaƴayen mutanen mu za ka same su bayan tafsiri ma sun zama malamai. Amma yanzu halin da ake ciki an saki yara sakaka. Yaro an haife shi shekara 7 yana yawo ba makaranta, ba makarantar Qur'ani, ba makarantar boko, haka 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 har yaro ba har sai sha huɗu. Ba a kauda halin farko hali na biyu ya zo, ba a kauda hali na biyu na uku ya zo 21, daga sannan sai ya duba sai gobe sai sha sai haka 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 sai uku. Shi ne kullum ni yan nasiha ta kan yara da nake kallon su matasa, lallai ne iyaye irin mu mu tsaya mu kula da ƴaƴayenmu akan wannan tarbiyya ta addinin musulunci ta soyayyar manzon Allah. Sannan iyaye da suke yi ƴaƴan su kawo wa kiran su Malam Aminu, lallai ne su tsaya su rinka girmama malaman.
Ba kai ka ɗauko ɗanka ya nuna, a nuna masa addini, a nuna masa sanin girman ka, amma ba ka kulawa da malamin, ba ka ganin girmansa, ba ka daraja shi. Duk wannan a society kuma abin da yake. Saboda haka ba wajen tsawaitawa ba ne, sai nasiha da zan yi mana kenan. Kuma nasiha ta biyu wacce zan yi, yan uwa mu tashi tsaye da addu'a kan halin da muka samu ƙasar mu, ba mu da mafita sai addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa addu'a salahul mu'min, addu'a makamin mu'min ce. Halin da muka samu kanmu ba mu da mafita sai addu'a. Saboda haka mu tsaya mu yi addu'a, Allah ya fidda mu daga wannan hali da muka samu kanmu na wannan lokaci kankai, kamar an yi shekaru a cikin sa, watanni 3 da wani abu ma. Saboda haka wuraren da ake ta zama nan wurare ne na karɓar addu'a, mu ta addu'a, Allah ya yaye mana, ya san yadda zai yaye mana. Zan wuce kuma duk inda na je, ko jiya ko shekaran jiya, na kan gaya ɗan uwa, muna da shari'a a kotu wacce akwai haɗari na taɓa mutunci a ciki. Da yan uwan mu duk inda suke masoya su mana addu'a, Allah ya ba mu nasara. Allah ya taimake mu cikin wannan shari'a, Allah ya ba mu nasara. Kuma kamar da malamin tun da na faɗa suke bari ya yi wa Halifa addu'a, domin ma wannan waje nasa ne, kuma ga babban ɗan uwa shugaba namu mai girma muna tare da shi a wannan lokaci. Duk inda muka yi sai mun yi shugaban mu addu'a, mai girma mai martaba sarkin Kano Halifa Muhammadu Sanusi, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya tsare shi duk inda ya shiga, Allah ya karya maƙiyansa duk inda suke, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu nasara. Shi ɗan uwa malami Allah ya saka masa alheri. Kullum na faɗa ina zo nan kamar yadda yake faɗi, shi ma gida ne, muna tarayya da shi shekara kusan 30. Tun yara ƙanana ga su su malamin Yunusa yana tafiya da su wajen maulidi gida mu kwana, har kuma ta kai yanzu su yake bari mu kwana tare da su. Yan uwa da yawa ga shi na kallon su, wasu ba san sunayen su ba, amma kwana sai mun sallah asuba mun yi addu'a mun rabuwa. Allah ya saka kowa da alheri. Duk wanda ya zo nan Allah ya biya bukatun sa na duniya da lahira. Wannan gwamnati tamu Allah ya ba ta nasara, Allah ya tabbatar da ita akan hanya mai kyau, kuma hidima da suka ɗauko na yi wa ‘yan uwa aiki Allah ya ba su nasara, kan kurakuran da suka ɗauko kuma Allah ya gyara musu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan uwa, a saurari dan uwanmu a cikin lamarin Allah, Sheikh Malam Shu'aib, Allah ya saka da kai. Babu saka su Malam Shu'aib ya taɓa wurare da yawa a cikin takaitaccen lokaci da ya yi maganganu masu muhimmanci a gare mu. Da kullum abin da muke ƙara faɗa shi ne, shi wannan lamari na maulidi lamari ne wanda masu suka sama sun fara haƙura. Sun fara haƙura. Abin da yasa sun fara ganin isharori da yawa. Duk shugabanninsu idan suka taho mutuwa, kafin su mutu sai Allah ya matsa bakinsu sun faɗi gaskiya. Sai sun faɗi gaskiya. A cikin satin nan an saki wani karatu na Dr. Ahmad BUK, yake cewa wai me yasa mutanensu sai su shiru, amma da watan maulidin manzo Allah ya zo sai su ta sukar maulidi, me yasa? Yace kai maulidin nan fa shi ya ga alamun haɗuwar da mutane masu maulidi suke yi, suna cewa assalamu alaika wa ala alika wa sallam, ya ce suna samun lada fa. A karatun yake faɗa, yake cewa suna samun lada fa, domin wannan assalamu alaika wa ala alika wa sallam din salati suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ba kuma yadda za a yi wa annabi salati ba samu ladan salatin ba. Kun ga wannan gaskiya ce ko? Aminu Dini kafin ya rasu shi ma ya yi irin wannan maganganun. An zo an sami gidansa, ya zo gidansa sai ya tarar da yara sun ɗaura kyallaye.
Sai ya ce, "Me kuke?" Suka ce, "Maulidi." "Baba, babu kuɗi mai alibiri." Sai ɗauko ya ba su. ‘Yan jarida ashe suna nan sun zuba ido, sai ga sun miƙo kai. "A ranka ya daɗe, ya muka ga ana maulidi a gidanka?" Ya ce, "Eh, ƙwarai kuwa." Ya ce, "Ni ma zuwa ne tarar yara sun ɗaɗɗaura kyalle, na ce me za ku yi? Suka ce maulidin annabi. Sai ya ce kar a yi maulidin annabi? Suka ce baba a ba mu kuɗi bi alibiri muka ce, na ce masu to, na sa hannu aljihu na ɗauko na ba su. Kuma gaskiya kenan. Akwai Alhaji Nasiru Usama, idan kuka je gyaɗe-gyaɗe za ku ga wani gida da ake cewa farin masallaci, wani babban gida mai farin fari da ko farin masallaci a jikinsa a bakin hanya. Alhaji Nasiru Usama mutum ƙyale ne tami kuma mai arziki. Wata rana ya shiga jirgi zai yi tafiya, sai suka haɗu da Aminu Dina a jirgi, da bakin sa yake gaya mana irin wannan taron. Sai yake cewa Aminu Dina, ɗan kai daɗe, gashi yanzu za a yi tafiya, za a je a yi fatawa ta musulunci, gashi kuma kun bar rigingimu a gida, kun ki gyara wannan rigingimun da ake ta yi tsakanin 'yan Tijjaniya da 'yan da mutanen. Sai ya ce, Alhaji Nasibi, duk wannan abin da kaga ana yi, wallahi abinci muke ci, lokaci zai zo da za mu daina. Wallahi da kansa ya gaya masa baki da baki. Saboda haka kwanan da muka ji wani daga cikinsu ya kawo hadisai ingantattu cewa shan rubutu halal ne, sahabai sun yi rubutu, ya kawo reference na sahaban da suka yi rubutun nan suka bayar aka sha ayoyin Alkur'ani. Kwanan nan muka ji shi ya ƙara cewa riƙe carbi, da yana rigima da riƙe carbi, yana cewa haramun ne, amma yanzu ya dawo, ya dawo, ya dawo, yanzu riƙe carbi fa abu ne mai kyau. Abu ne mai kyau ka riƙe carbinka, ka yi istighfari, ka yi salatin annabi, abu ne mai kyau. Da yana rigima da shi, amma tun da ya ga da aka kar mi sake saken da muke gaskiya da 'ya'yanmu. Za ka tafi wazifa ko ka tafi zikirin juma'a, amma 'ya'yanka ba ka san inda suke ba. Sai ka ga gida ya rabu uku. Ni har mamaki nake, ko magana da Jafar ya faɗa za ta tabbata ne. Sai ka ta mamaki ka ga gidan Tijjanawa, amma sai ka ga wasu a wancan masallaci suke sallah. Sai ka ta mamaki me ya faru. Yan uwa ba sai mun kula. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Ku kiyaye kanku, ku kiyaye iyalanku daga shiga wuta. Duk makiyin annabi wallahi ba zai shiga wuta ba. Yawa, duk makiyin annabi ku sani, wallahi in dai mutum ya mutu da gira akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba zai shiga aljanna ba. Wallahi saka da kare. Yan uwa, idan lokacin da ya sha yake gabatar da jawabi, mun samu isowar a Sheikh Malam Maniru da Sheikh Malam Inuwa Madabu a madadin Sheikh Malam Aminu da wannan halara baki ɗaya ne masa barka da zuwa. Sannan kuma mun samu isowar Khalifa Sheikh Malam Ado Mangoro, Khalifan Sheikh Yusuf Adam Gama, shi ma ya shigo wannan wuri, muna yi masa marabala ne. Mun samu isowar Sheikh Malam Muhammad Bani Bai da wuri Kebe, shi ma muna yi masa marabala ne da shigo wannan taro mai albarka. Daidai wannan lokaci da nake riƙe da wannan abun magana, sai ga jagoran wannan ɗan jami'a, ban faɗi rashin daidai ba, shine Maulana Sheikh Hassan Gawuna, wanda yanzu ɗaya daga cikin 'ya'yansa manya shine a Sheikh Tijjani Hassan Gawuna ya shigo wannan taro. Mune masa maraba ne da shigo wannan taro mai barka. Da wanda gidansa ne, kuma ya shigo gidansa da sallamarsa, kuma mun karɓi sallamarsa. Alhamdulillah, yan uwa, gurguje za mu gabatar da wannan abu magana ga Halifa Malam.
Karatu kuma akwai jawabai da sai dai halitta mutum bayan ya gabatar da yi mai akwai uwa da yawa sun yi. Ko tun kafin a tashi muna so baɗi yan kwamitin maulidi, daidai inda mata suke zaunawa da yara, a sa su a ƙasa wanda za su dinga kallon mu kuma za ta yi maganin surutunsu. Wannan tun kafin ma a tashi dole ne masu gyara a tsare-tsarensu na bana an samu kwashe wajen ɓangaren mata. Wannan wuri Allah ya albarkace shi kuma yadda faɗa ɗazu. Mutane da yawa daga sassan jihohi suna zuwa don wannan wuri. Kullum ina kallon gidan Maulana Shoman Tijjani Shoman da Imam.
An kafa al'amarin nan dan Allah, wani mun yi lissafi Allah kai da shekara 75 ma shi ne gidan shehi. To Allah ya ajiye mana wannan tuta a wannan nahiya, mun gode wa Allah ba dan mun iya ba. Kafin da lokacin da aka karatun haihuwa mun tashi Alhaji Malam Umar na shi Malam Tijjani da ya zo nan. Ya ne yana gaya mu. Sani kira a gaba. So la ba sa to ko sama ko sama gaisa sai mu magana. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Malam Umar na Shoman Tijani ya ce ya yi rayuwa da Shoman Tijani kuma a da'irar ya tafi. Duk sanda muka haɗa shi sama da shekara 15 haka, wallahi wanda yake gaya mun cewa in ya gani yana cewa Shoman Tijani, wannan abin yana faranta mu rai. To ya zo ya tafi. To ko babban abin da muke so a taron maulidi, in an zo a nutsu, duk wanda suka san ko gida ko waje, so da yawa na kan yi wuraren maulidai idan na ga ana hayaniya sai in taƙaita musu jawabi ko na minti 1 ko na minti 2, saboda babu wani samarat, babu amfani, ba natija, ana faɗar annabi ana surutu. Wannan mu a haka muka rayu. Don haka na baya ɗan kwamiti shawara daga bana. Shawara ta farko, a sa kayan magana mai ƙarfi a ɓangaren mata wanda zai kallo mu. Ko da sun yi surutu ba za mu ji ba. Ko shawara a daɗa matsar da gabansu nesa nesa, su ma a sa musu sifika. Saboda duk yadda muke tunanin wannan wuri, albarkar shi ma da yawa, albarkar shi ma Tijani, albarkar shi ba mu kanmu mamaki a wannan muke. Halifa, da girman ku da darajar ku, Halifa bai ta ba. Wallahi irin abin da matasa suke yi a wurin nan har kunya nake ji.
Sarki.
Na rasa ne zan biya su.
Allah ne zai biya su.
Saboda kafin ce ni ban ma san abubuwa ba sai ga kawai sun yi. A ce an kashe kuɗi. Eh, wallahi, saboda haka mutane suna sha'awar wannan gurin. Amma a bana na samu surutai a ɓangaren mata, ba hana su zuwa zamu ba, su ƴan uwa ne masoya Allah, masoya manzo Allah, ƴan uwa na jini na addini, amma mu dokar mu ba ma san surutu. Saboda girmama manzon Allah. Shi ma ya duk sun da karatun Alƙur'ani a tafsirinsa ko yau kaɗan na zaka ji ce an su tura hukumar.
Gaske.
Amma kuma ya rahamu rahmanu tabaraka wa ta'ala yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai. Kaji da Allah ya taimaki lamarin su. Saboda haka ya dane na ji sun yi sharuɗin na da bulala. Haka muke so da Allah a yi shiru ga falaki ɗan uwa ga kare ba Muhammadu Sanusi. A cikin gaban Alhaji Shaibu ya yi magana da yawa mutane, mu ba siyasa muke ba, na faɗa da halin mu, mu ba siyasa muka ɗauka ko APC ko PDP ko ANPP ko APGA ko ma wace siyasa ba, ba siyasa muke ba. Mu ra'ayin mu, bari mu faɗi bankin Shoman Tijani ya ce lanar da ilma wal intisaba wa inna ma naltamisu sawaba. Mu ba ma da awar ilimi kuma ba ma da awar ƴaƴan kowa ne, amma wallahi tun da daga gaskiya wallahi ita muke yi. Duk inda muka ga alamar wani mutunci ne zai cuci wani, to kar ma ya lissafa, ba ma san sa sai in ya daina zalunci. To a harkar nan da ta kasance a yanzu jihar Kano, na faɗa a cikin program ɗina da yawa ya shiga media, tunda ni ɗan media ne, tunda kuma wancan ɗan media ba ne, ɗan media ne, ɗan ruwa ta Kano yanzu ya yi jawabai ya ce ni ɗan media ne, gaskiya ne. An ka kira shi ɗan madami, ɗan madami, ka kira shi ɗan ruwa ta, ɗan ruwa ta, saboda akwai lokaci. Abin da ya sa duk inda muka kalli za a yi zalunci, to ka kaddara ba ma son zalunci, dan an zalunce mu kuma mu ji daɗi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Abubuwan nan da muka taso tun daga 99 da aka dawo dimokuraɗiyya, mun ga kowace da idon.
Mun ga me aka yi. Mun ga wanda aka yi 2003, mun ga wanda aka yi 2007, mun ga wanda aka yi 2011, mun ga wanda aka yi 2015. Mun ga abin da ake, musamman mu 'yan Kano, musamman mu 'yan Nasarawa. Mun san me aka yi a 2019. Har ma COVID-19 ta zo ta rubuta abubuwa saboda zalunci. Ai da abu sai ka ce mu mai da a dalilin zalunta mutum ɗaya, Allah sai gwargwaro ba. A wannan 2019 bai kayyata ne aka fito da COVID-19. Abubuwa ƙararraga suna duk wanda yake bibiya yau, mu gaskiya idan mu ba da bai muna bin halin duniya sala sala. Mu ba yin siyasa ba ne, amma muna bin kadin duk motsi saboda muna bibiya gaskiya. Duk cuwacuwar da ake yi muna gani, abu wani abu ya fi ƙarfinka. To shi sa Kano ake wannan rashin mutunci da taɗiya da mugunta. Ba a san ta ci gaba saboda Allah ya aje sharifai malamai a Kano ta yi shura, kuma Allah ya yi wa Kano albarka. Haka shi Usman bin Fodi ya ce a farko ha Kano mafi albarka a daular Usmaniya Kano, ko mutum yana so ko baya so, ko ya yarda ko bai yarda ba, Kano daban take. Sannan Shehu Ibrahim ya zo ya kalle ta ya ce ahlu Kano jazakumur rahmanu khairal jazai fa humul ikhwanu qad sharibu min faidati Tijani wa qad shubu bi akbar al-kisani tamassaku bi zahir shari'a ma alfana shu'unuhum badi'a. Muna sauraron manazarta na gaske cewa duk ɗan Kano da ya fito wata ƙasa sai ga ya shura, in wata jiha ya shiga sai ga ya shura. Shi sa da zakawuri ya fito, in dai an kashe ɗan Kano to an kashe Arewa, in dai an ragargaza Kano a ɗarin to an ragargaza Arewa. To shi sa tun gwila da ake wa Kano muke ta zabga hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk wanda yake so ya cutar da garin Allah ya Allah mana magani. A nan Kano muna da gano, in baka gane ba akwai Ghana. Muna da gano, in muka ɗauke ka a babur za ka iya zuwa Ghana, in baka gane ba za ka tafi Ghana. A ƙasa haka gano mai muke nufi. Duk waɗanda za su kawo ci baya a cikin ci gaban Kano, saka wurin Kano, wani malami mana zarce na cewa ka dubi neman kuɗi irin na wata ƙabila a Najeriya, ba sai na ambace ta. Ka dubi da dabara da raina waye mai wayo da ɗan arewa ga wasu mutane na wasu ɓangare. Amma duk da haka da za a ce wata jiha a yammaci tana kan kankan da Kano, in za a yi zube bambariya ta Kano ba ka isa kaɗa ta kowace jiha ba. Dole da kishin ta. Amma duk da haka malamin ya ce to ka duba saboda arzikin Kano, ɗan kanan ne mafi kuɗi a nahiyar Afirka. Su fi ku kamfanin nukan su fi ku wayan, amma dai mai kuɗin ya fi su a Kano yake. A Kano muke da ɗan wace, a Kano muke da Abdulsamad gidan Shehu Ibrahim, a Kano muke da kaza. Saboda haka wallahi al'umma sai sun tashi da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kowaye zai kawo mana tarnaki akan ci gaban Kano, Allah ga ka gashi. Allah ba mu da ƙarfi, kai ne kake da ƙarfi, ba mu iya ba kai ka iya. Alal aƙalla hasbunallahu akan haka ga al'umma tun da yawa rabin mutane sun tafi, da lokacin da aka haihuwa shi da lokacin taron mutane. Amma yanzu ma waɗanda aka rage hasbunallahu za ka ci ba mu ce wani za ka yi ba, kai wa ci gaban Kano da gurinka. Shehu yana son ƙasarsa, yana kazan waɗanda a cikin addu'a, yana waɗanda addu'a. Mu Nigeria is my country. Ita ce ƙasar mu, ba mu da wani guri da za mu tafi. Ita ce country ɗinmu, ko ba ka ba? Dole ne mu tsaya da mata addu'a. Kuma Khalifa Sanusi da aka mun ta magana a kansa a matasan Kano kan ga Alhaji Shaibu. Ba wani matashi da ya magana, duk wasu ma ban sani ba, yan uwanmu ban sani ba, yan uwan wasu ban sani ba. Sanda aka yi ta kifan akan harkar Sanusi da ni aka yi. Ni ne a Kano ne wannan maganganu. Wanda ta sada tuna mu shehannan mu gidajen sa da nan da girman su da darajar su. Wallahi wani abu sai na faɗa sannan za su tabbata ga Alhaji. Duk wasu bai san wani lokacin da aka yi wannan daga ba. Saboda duk kullalliyar da aka yi mu a nan muna ana haska mana ita sai mu faɗa. Ba dan mun isa wallahi. Saboda haka amma yanzu abin da Kano take kan abin da take buƙata a yanzu addu'a ɗan uwa. Duk abin da zai zama ya amfane mu A wannan garin namu, Allah ya kawo mana amfani a cikin wannan jiha ta. Wannan shine a taƙaice. A na san an fahimci da aka bisa ga Shehu Tijjani, Shehu Malam Hassan Gawo, mutumin wani masoyina ne na gaske, yayin Halifa Ibrahim, duk yayin shanan nan duk nan wani tun namu ne, babu wanda muke yin idi da shi, amma wanda muka ya kamanta abin da ya kalli abin da ƙwaƙwalwa za ta ɗauka na adalci yana da rai. Na shi ne a cikin cewa uwa Allah ya saka muku da alheri. Kun yi shiru, za mu saurari malaki don uwan Khalifa Muhammadu Sanusi za a gabatar da zan yi gari. Alhamdulillah, kuma magana ga Malam Kabiru, akwai wanda malaki ya ce gabatar da shi ba, saboda muna so mu tashi ne ƙarfe 6 da saura kwata insha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Shi wani Aminu, Allah ya saka da kai. Yan uwa, an yi maganganu da malami ne, ba abin da za mu ci a kansu ko mu ɗora wani abu a kai insha Allah. Illa dai akwai wata gaba guda ɗaya da zan yi amfani da ita, shine malami ne ya magana musamman kan muridai, irin hidimar da muridai suke yi. To ni zan faɗa abin da ya sa duk wannan muridai suke wannan hidimar, mun tunda akan idan ake komai. Wato irin wannan sallar da malami ne ɗauka, irin sai ya kamata shehunanmu na wannan zamanin su ɗauka. Kamar da muridinka abokinka. Idan ka mai da muridinka abokinka, to ba abin da muridinka ba zai maka ba. Malaminin muridansa ya mai da su abokansa. Saboda haka idan ya zo ko taro aka zo, sai ce ku yi ku gabatar, duk abin da ku gabatar shi ne nawa. Saboda haka ya ba su muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma sun lura cewa suna da muhimmanci a wurinsa. Duk lokacin da ka bai mutum haƙƙinsa, to ba sai ka ce baka naka haƙƙin ba. Shi ɗan adam haka yake. Saboda haka lallai dole ne tafiyar shehunai da muridai sai ta canza ta koma irin yadda tafiyar malami ne yake. Yawa, wannan shi ne magana guda ɗaya gaskiyar lamari. Yawa, mun gani abubuwa yadda suka riƙa tafiya a baya, ana ba mu labari yadda shi Ibrahim ya rinka mai da shehunai abokansa, ya rinka mai da su, sai ya ce wani ma ya zama tsakin jikina. Haka ya rinka yi muridansa. Saboda haka wani ku gashi nan na ba da wasiƙa, da abin da ya faɗa ni na faɗa. Haka Shehu ya rinka musu. To Shehu ya baka harshensa gaba ɗaya, to kai ko me zaka bashi? Sai ka bashi jikinka gaba ɗaya. To alhamdulillah, yan uwa.
Halifa, da izinin wallahi cikin abubuwan da suke nan ba ma kama su ta duk hidimar da suke, ba ma cewa ma wane kaza ga kowa tan za ta Allah yi. Saboda an ce wane ma yayi kaza, wane yayi kaza. Yanzu a cikin wannan akwai yaro ne ƙarami, ko in ce matashi, ran Juma'a da ta wuce za ta fita, ya ce a nemi izini za a kawo shanu biyu za a yanka. Shanu biyu ya kawo mutum ɗaya. Akwai wanda kuma suka fi shi. Kaga ba gwamnati ba ce kuma, amma mutane da yawa tun gaba suna ganin gwamnati ce ta tsaya mana. Wallahi gwamnatin Allah ce ta tsaya.
Wannan shi ne magana.
Allah, gwamnati ce ya gwamnati ce ya. Na gaya wani jira ce so nake a wannan maulidi ya zo ne yanka kamar shanu 100. Tun irin ranar Alhamis za a yanka iya gida gida mu bisa ɗan ya nama ma kawai ana maulidi. Dama ina roƙo a yi mun ƙaramar kaula a nan, amma dai ga shi ya na yawa. To yanzu an fara kawo hanya, ƙaramin yaro kaga yayi kaza yayi kaza, kuma duk haka suke. Yadda suke mana, Allah ya yi musu, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka musu da alheri.
Alhamdulillah, da izinin mai girma falaki za mu gabatar da wani zanna wani ɗan ƙoƙi cikin mintuna 2 mu karanta mana wani abu daga cikin saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shine Alƙur'ani.
Kana ina ne? Je gidan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. قل ذلك خير أم وعد المتقون. كانت لهم جزاء ومصيرا. كان على ربك وعدا مسعولا. ويوم نحشرهم وما يعبدون. قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. فقد كذبوكم بما تقولون فما يستطيعون صرفا ولا نصرا. ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. صدق الله العظيم.
Goni Allah ya saka da kai. Babu shakka ba sai an faɗa ba. Kowa ya ji ya san gidan ne. Allah ya saka da kai. Allah ya ƙara soyayya. To a gurguje saboda lokaci zan gabatar da gwani Malam Abubakar Tijjani, shi ma cikin mintuna 2 shi ma ya ce wani abu daga Alƙur'ani mai girma.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, wani Abubakar. To alhamdulillah, wani Allah ya saka da kai. Babu shakka wannan wakilci na Falakin Kano wakilci ne irin yadda Halifa yake haka yake. Ba na mantawa, haka dai Allah ya so da mu. Lokacin da Halifa ya zo yana sarki ne, wata doka ya ce duk mutumin da yake so ya zama ya gaji babansa kujerar dagaci to ya karatun addini. Ya ce an daina kafa wanda bai karatun addini bai zama dagaci. To ga Falaki tafiya yake da runduna ta Alƙur'ani mai girma. Allah ya saka da kai. A gurguje za mu kira, kafin mu gabatar da Falaki, malami ne ya ce akwai na'ibin masallacin Juma'a zai karatu Qur'ani shi ma, Sheikh Malam Murtala. To in yi sai Falaki sai ya kammala jawabinsa insha Allah. To alhamdulillah, Sheikh Malam Murtala shi ma za mu ba shi minti 2, na'ibi na masallacin Juma'a ya zo ya gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Sheikh Malam Murtala, na'ibi na masallacin Juma'a da Tudun Wada, Allah ya saka da kai. Alhamdulillah, ɗan uwa, mun ji irin amfanin da ake amfanuwa da shi a wajen maulidi. Dama a hudubar Maulana Shehu Ibrahim yana faɗa, yana cewa in kun zo irin waɗannan wuraren zama, ku saurara ku samu nutsuwa, domin za ku ji sabon Allah Za ku ji, za a gaya muku ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma za ku amfana da abin da za ku ji. To shine aikin maulidi wannan. A zo a karanta Alƙur'ani, zuciyoyin mu su samu nutsuwa, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa muna baka kisas annabawa ne da zuciyarka ta samu nutsuwa. Alhamdulillah, duk lokacin da aka karanta wannan kisa sai zuciyoyin mu su samu nutsuwa. Allah ya saka na gani. Yan uwa, kai tsaye zan gabatar da mai girma wakilin mai martaba sarkin Kano na 14, Khalifar Tijjaniya, Sheikh Muhammadu Sanusi na biyu, Khalifan Sheikh Muhammadu Sanusi na ɗaya, shine babban wakilinsa kuma jagoran ma'aunin taro, shine Alhaji Mustapha Abubakar Abba Malakin Kano, wanda ya wakilce shi, zai yi magana da yawunsa kuma da yawun kansa a wannan taro mai albarka. Allah ya saka da kai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masha Allah ya makaranta. Bisa al'ada in an zo wajen taro akan gabatar a ce mai girma wane, mai girma wane, mai girma wane. To ala hakika duk wanda yake wannan waje mai girma ne, mai daraja ne, mai martaba ne, mai kima ne. Saboda dalilin wanda muke zaune domin sa mun ci wannan albarkacin. Saboda haka ga baki ɗaya ne mana jam'u ne mana sallama irin ta addinin musulunci. Jama'a, kafin je da nisa zan fara faɗan makasudin abin da ya kawo wannan taro. Ya kamata a yanzu haka bana garin shi Malam Aminu ya sani, na gaya masa rana gari. Ina Kaduna. Kaduna. Ina Kaduna kan wani aiki mai martaba sarki sani nake tuna masa maulidin Malam Aminu. Da kuma abu ne ke tafe da ni a ce, amma mai martaba sarki ya ce ai ba za a koma ba. Kwanaki ni ɗaurin aure an yi, an samu akasi, ba ka samu halarta ba. Ya ce na katse abin da ya kai ni na zo na halarci wannan taron. Dalili kuwa shine mai martaba ya sha faɗa a wurare da dama, alaƙarsu da Malam Aminu alaƙa ce guda ɗaya, alaƙa ce ƙauna saboda Allah da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada a daɗa, kada a rage, shi ne kawai dalili. Malam Aminu ya riƙe wannan ƙauna, mai martaba sarki ya kiyaye yawo da ya riƙe da wani malam shi da shi ya su Malam Jamilu alƙali duk shaida ne akan wannan. Haka na katse na taho, ko yau sai da na tafi, amma dole na zo cikin wannan umarni na halarci wannan bigiri mai albarka. Allah ya sa mu dace saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan yi tsokaci da biyu akan maganar malami mai jawabi da mutar yana magana, an zo ana muƙabala akan hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hasken wata. To ko da muke yanzu a zamanin ƙarshe, ai ba za mu wani ja'in ja ba, saboda ne da wata da rana da duniya da ruwa da ƙasa da komai an yi su ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ne ya ba da wannan ne saboda mu ƙara hankalta, mu san girma da daraja ta manzon Allah da hasken nasa ne magana kai. Malam Shafi ya magana akan shekaru daki daki, wannan magana ta sa haka ne. Su kansu turawa da zazuba zazuba su sun gama research ɗinsu, sun tsaya a wannan gabar da yake. Duk inda yaro ya taso har ya kai ya haura shekara 20 bai samu saiti a rayuwarsa ba, to idan ba Allah ne kiyaye ba ya tafi kenan. Duk layin da yaro ya ɗauka Idan karatun Qur'ani ne, idan na sana'a ne, idan neman kuɗi ne, to zai iya miƙewa a wannan. Amma duk inda mutum ya ba shekaru 20 baya bai ɗauki wata tartibiyar hanya ba, to idan ba Allah ne taimaka ba, ya tafi kenan. Taimakon da Allah zai masa shine ko da ya samu nasara a rayuwa, zai same ta a cikin jinkiri. Ka auna ka musa shekara 20, sai ka yi wata shekara 20 ɗin, za ka mai da wannan shekara 20 ka tafi 40, sannan ka sake ɗorawa. Saboda haka kafin ka ce ka samu wani saiti a rayuwarka, sai ka tafi shekara 50, 60, ana ƙoƙarin kai ka taron magabarta, in Allah ya sa ka yi yawan kenan. Saboda haka iyaye lallai mu kiyaye da tarbiyyar yara. Magana ce mai himmi, amma na shirin ya yi ta daki daki akan shekaru na dabbobi, ya bada misali. Abu ne muhimmi ƙwarai da gaske kula da tarbiyyar yara da rayuwarsu. To saboda yanayi na lokaci, a taƙaice zan yi tsokaci akan abubuwa guda uku. Abubuwa guda uku nan, kowanne mutum ya ɗauka zai ba shi mafita a rayuwarsa ta duniya da lahira. Nasi ya zo a Ƙur'ani, nasi ya zo a hadisi. Na farko dai, san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sanannen kusoshi ne guda biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa dutsen Uhud albishir na shiga aljanna. Ya ce, "Uhud, kana son mu, muna son ka." To dutse kenan, manzon Allah ya masa albishir da gidan aljanna. Akwai kututturen dabino da yake masallacin Annabi nan cikin gidan Annabi. Wannan sananne kissa ce. Ya yi kuka ga manzon Allah a kan za a tumɓuke shi. Annabi ya ba shi zaɓi: a bar shi ya ci gaba da dafa shi, ko kuma a kai shi cikin aljanna. Ya amince da a kai cikin aljanna. Annabi ya yi wa dutse da dabino albishir su rayu a gidan aljanna. Ina ga mu, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Mu ne al'umma da ta fi kowace daraja. Saboda haka mu ma muna da wannan alfarmar. Alfarmar me zai janyo mana? Ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma jama'a, ya kamata mu sani, ƙaunar manzon Allah ba fa a baki ba ne kai ta furtawa, a'a, akwai aiki. Aikin nan kuma gagarumi ne, jari. Dole ne ka kiyaye duka abubuwan da ya umarni da su, ka hannu ga abubuwan da ya hannu ya ce a hannu da su. Kai so dan Allah, kai ki dan Allah, kai da dan Allah, kai komai dan Allah, kai fushi dan Allah. Mu guji keta, munafunci, zalunci, ƙarya, hasada, tauye mudu, duk wani abu da ba shi da kyau da manzon Allah ya hane mu da shi, dole mu hana da shi. Abin da ya umarce mu da su, mu zo da shi daidai gwargwadon iko: sallah, azumi, zakka, nafila, zumunci, duba marasa lafiya. Duk wannan abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a kai da shi da sahabbansa, to dole mu ma sai mun koyi shi. To wannan shi ne yake nuna cika makan ƙaunar mu ga manzon Allah. Dan ka ce kana son manzon Allah, ba ka yi abin da yake, to ai kai ma ka san akwai asumiya a cikin lamarinka. To wanda mutum ya riƙe wannan, ya kiyaye wannan, to ya rabauta duniya da lahirarsa. Wannan babu shakka, babu kwanto a wannan malam, ko da kwanto ne. To wannan ɗaya ke da wannan sirrin da ya maka ne, shi kadai ya ishe ka rayuwa, ya ishe ka. Ba za ka nema a wajen wani ba, ba za ka yi rashi ba, ba za ka shiga cikin tashin hankali ba in kake ƙaunar manzon Allah da koyi da abin da ya dora maka yi. Gaba ta biyu, akwai wani sirri da zan ba ku, saboda ni ya tabbata a kaina kuma kullum ina fakewa da shi. Manzon Allah yana gaya mana a kula da maraya, shafa kan maraya ma akwai falala a kai. To wannan sirrin shine kowa da yake nan ya ɗauki wannan sirrin. In ya riƙe wannan sirrin, to ya rabauta. Ka samu maraya ko guda ɗaya ne, ko mace ko namiji, ya ƙarfin ka, ka rinka kyautata masa saboda manzon Allah. To wallahi da nan da ka samu kanka a wani yanayi na neman ɗauki na gaggawa, to fake da wannan. Ka fake kawai, ka yi nafila, ko kawai ka ɗaga ka ce, "Allah, bawan Allah nan kaza da kaza ina nema, na yi tawassali da abin da Allah, tunda ai bai wace ma Allah ya sa ka yi haka, shi ma sai ka gode masa." To wannan sirrin na kula da maraya ya zo a nasi. Idan ka riƙe shi, shi ma ya ishe ka rayuwa. Duk daidai gwagwadon hali mutum ya samu maraya, ko a 'yan uwa, ko a makwabta, ko a wani gari, Akwai wasu marayu a nesa suke da nima, dan abin da ba a rasa ba ne, ba na dan kasa da ba su lokaci zuwa lokaci. To idan na shiga ne ko a ina ne, zan ba koma gefe na fake da su, ina fakewa da su, ce Allah, bayan Allah nan kuma Allah ka tausaya mini. To sai ka salin alin komai ya zo ya kuce. Wannan sirri ne na baku a sadaka, amma kuma ana iya bani sadaka, ina iya karɓar wani ne na za a iya bani ba. Wannan sirri ne ke ai ba su bai duka gani ai na gani ai. Wannan sirri ne ke ce da sirrin abu kuma wanda a halin da muke ciki a yanzu lamari ne mai matuƙar mahimmanci, shine maganar ciyarwa da cikin wani hali da al'umma suke buƙata a kawo su ɗauki. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki, suratul Baqara, farkon buɗe ta, bayan ya fara alif lam mim zalika kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wannan littafi ne da babu shakka, babu kokonto a cikin sa, shiriya ce ga mutane masu takawa. Su waye waɗannan mutane masu takawa? Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata. Sai Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sun imani da gaibi, suna tsaye da sallah, sannan suna ciyarwa daga me? Daga fa abin da Allah ya arzuta su shi. Saboda haka kada masu wadata su yaudaru da cewa su wai masu wadata ne. A'a, wannan ba wadatar ba daga Allah take, ba wayanka ba ne, ba kwarin ka ba ne, ba himma ka bace ce neman kuɗi ta baka. A'a, falala Allah ce. Akwai mutane masu shekara 80 ba su da cin yau da gobe, ko yaro da shekara 25 ya mallaki miliyoyin kuɗi. Ba wayo ba ne, ba shekaru ba ne, ba girma ba ne, ba hankali ba ne, falala ce ta Allah subhanahu wa ta'ala yayi a kanka. Saboda haka haƙƙi ne a kanka kai ma ka ciyar. Idan ka gangaro suratul Munafiqun, Allah ya faɗa: wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Ya amfani da wannan dukiyoyin naku wajen ciyarwa, wajen taimakon al'umma, wajen taimakon bayan musulmi, tun kafin wani lokaci da zai zo muku kuna roƙo, kuna magiya a jinkirta muku. Za ku zama bayi salihai, za ku abubuwan da aka ce ku da wannan dukiyar. Amma ne bakin alƙalami ya riga ya bushe. Wannan ya kira Allah wa sai da ja ajal a wanda ka bi ba ta ba. Idan wannan ajalin ya zo, ba abin da zai dakatar da shi, ba wani hikima, ba wani wayo, ba tausayi, ba babanka ko babarka ko wani ɗanka zai kare ka daga wannan gaba ta mutuwa ita zo. Saboda haka duk sanda mutum yake da dama ya yi amfani da ita tun yana raye da lafiyarsa da kurucinsa da hankalinsa. Idan ka gangaro ƙasa, gashi nan a bayyane shi ba suratul Balad, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fakku raqaba aw it'amu fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba. Menene wannan ayyukan da Allah yake magana akai ne? Aka ce shine ƴan tabawa. To cikin hikimar Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya san wani zamani zai zo wanda bayin ba za su wahala, sai Allah ya ƙara ba mu sauƙi. Aw miskina ya ci auye aw amu ko ci da miskin a cikin ranar da take ta tsanani. To wannan yanzu shine gabar da muke ciki, shine gabar da muke ciki. Muna cikin lokaci na tsanani wanda mabukata suna buƙata a taimaka musu, a tausaya musu, ko kuma shi maraya a zumunci da shi, a ja shi a jiki, a taimake shi, ko matafiyi matalauci wanda yake kan turba, yake kan hanya. Duk wannan abubuwan da suke buƙata ne a jibinci lamarinsu, a tausaya musu. To duk wanda ya kiyaye wannan abubuwa, to menene sakamakonsa? Sakamakonsa shine aljanna, kamar da ayoyin ƙarshe suka nuna, zai rabauta. Allah ya ce ka rabauta, me yake nufi? Aljanna ce makomaka. Wanda kuma suka saba da wannan ba, suka iya ja wanda da kafaru bi ayatina ulaika hum ashabul mash'ama alaihim narun musada. Wanda suka kafirce da wannan ayoyi, sakamakon su na jama ne. Kaga clearly opposite abu guda biyu. Can idan kai ga sakamakon ka, zaka rabauta, zaka shiga aljanna. Nan kuma idan ka kafirce da wannan umarni na Allah subhanahu wataala, ka san sakamakon ka. Saboda haka jan hankali da masu kuɗi su sani yadda Malamai suke baje kolin hadisan manzon Allah da littattafai da Qur'ani a sadaka suke bayarwa, saboda su ma ba wayan su ba ne, Allah ya ba su wannan ilimin suke kuma ba wa al'umma annabi. To lallai masu hali da shuni su sani su ma ba wayan su ba ne, ba wani dabara su bace, Allah ne ba su. Wajibi ne akan su su taimaki al'umma annabi, ba wata alfarma bace, ba wani abu gwaninta ba ne ko burga. Dama shi Allah ya baka, Allah ya baka iko ka taimaka. Allah Ubangiji ya samu dace, Allah ya samu kyakkyawan ƙarshe. Da ma sai a haƙuri saboda wannan faɗi da na malamai ko da muna yin tuka a lokacin bakin mu ne. Sannan mai martaba sarki ya ce duk idanin al'ummar da suke wannan wajen, kamar yadda mai gabatar ya faɗa, yana wannan wajen a cikin ruhinsa, ni kuma yana hakikatarsa. Saboda haka Allah ya kawo ranar da za mu samu halarta tare da shi wannan waje. Allah ya ba mu yawan rai, Allah ne mai ja mana, Allah ba ɗin mace ba ɗin madada. Ba ne Allah ya saka da alheri. Sarki ya ce da ƙara jaddada godiya gare ka da ɗawainiya da kake kullum yana ji, ko da yaushe yana ji ta kafafe daban-daban daga wurare daban-daban. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, yan uwa, na saurari jawabi na saurari jawabi na mai girma a wakilin. Alhamdulillah, ga shi an kawo hadiya. An kawo hadiya, Allah ya saka alheri. To alhamdulillah, alhamdulillah yan uwa, wannan wakilci da gaji an san cewa idan mutane suna bin kafafen yada labarai suna jin karatu da mai martaba sarki, to iya muryar wakilin nan idan aka ji kawai an san wakili ne ya zo. In dai kana jin muryar sarki, to ka san wannan muryar ta sarki ce. Saboda haka Allah ya saka alheri. A gurguje saboda ba lokaci, ga kalifa ga Sheikh Tijjani, za mu gabatar da su ko da minti biyu ne a gaisa da yan uwa a yi kalma, sannan kuma mu gayyaci a Alhaji Malam Sule Abubakar ya yi jawabin godiya. Sannan to za mu yi raba abin biyu, sai Sheikh Tijjani zai ɗan taɓa abin da ya taɓa, sai Malam Sule ya yi godiya, sai Malam ya cika mana gaba ɗaya da rufewa insha Allah kan kaza.
Masu girma yan tawagarsa da kuma wato dukkanin wato manyan malamai da suke nan guri da wanda suka zo suka tafi da wanda kuma suke nan, kuma sauran wato ɗan uwan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iri na duka ina maka gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ina ƙara gode wa Allah kamar kullum ina halarci wannan guri, ina yi wa Allah godiya tabaraka wa ta'ala da ya kaddara na halarci wannan wato farfajiya mai alkhairi mai albarka wanda ake shirya ta tuntuni a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma malamai sun yi jawabai muhimmai kafin zo, kuma na zo na ji wato tsokaci wurin shi mai girma kwanaki ya ɗauko abubuwa muhimmai wanda ya ƙunshi dukkanin taron a jawabin taron malaman baki ɗaya, ya kawo su a dunkule sai zo kamar dama da aka fara zaman har aka ƙare. Allah ya saka da alkhairi. Wannan wato zama da aka yi an yi shi ne don soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi mai girma falaki ya yi bayani, ma'ana ya ba da sadakoki na fa'idoji dangane da abin da ya kawo mu wannan guri. Duk abin da ya faɗa ɗin fa'ida ce, wanda muhimmiyar fa'ida wanda ya faɗa a ƙarshe maganin komai, domin muna cikin damuwa. Da ƙasar tamu baki ɗaya tana cikin damuwa da tashin hankali. Haka arewacin Najeriya, haka jihar Kano, shi sa girma falaki kallon wato wannan hali da muke ciki, ya ɗauki dukkan abubuwan da malamai suka faɗa, ya ɗauko samarorin da ke ciki, ya dunkule su, ya fa'idantar da mu da su. Wanda a ciki ya ba mu fa'ida ta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So manzon Allah da hidimta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka cokan ƙarshe shine maganin dukkan wannan damuwa. Kamar yadda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake faɗi, wanda Shehu bai ɓoye mana komai ba. Shehu Allah ya buɗa masa asalin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma ya san amfanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ba mu sani ba, Shehu ya fa'idantar da mu. Za ku ji Shehu yana magana, sai ka ji kamar akan sa yake magana. Ka Yana cewa hal afsar kainaka misliya sa'iran suluki wa jadbi wa kuma biyudu, sai ka ji shehu kamar yana yaban kansa ne. Shi gidan ka ya taɓa ganin mutum iri na wanda yake tafiya a ban kasa, in ka kalli suluki na da jazaba ta da irin faranye ilimi na, ka taɓa ganin iri na? Sai ka taɓa mamaki me yasa shehu yake faɗin wannan. Shehu yana gaya maka, yana so ka san cewa ya aka ya samu wannan. Zaka ji na cewa waje ubi bayani bil ma'arif lam turam faqad asal aqbabu an darki shawri, amma sai ya ce bi fadli ilahin nasi jalla jalaluhu wa hubbi rasulillahi la nabiyya. Yana jan ka ne zuwa ga fahimci ɗaukaka da daraja da Allah ya yi masa, kuma yadda yake cewa ilahi wa isi kada ka ɗauki da zikiri bi zikri rasulillahi a alu wa arti. Ɗaukaka da muka gani a gurin shehu da kariya da dafa'i da jalabi, duk shehu yana bayyana mana ya same su don wani abu ba sai dan soyayya da Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yan uwa mu riƙe son manzon Allah, son manzon Allah kuma a aikace cikin wato ainihin koyi, kamar yadda Allah yake faɗi: wa in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda mai girma falaki yake mana tsokaci bisa ga wato tausayawa maraya. Ka tausaya wa maraya, ka in ka tausaya masa, ka zama mai shafar kansa da kyautata masa, to duk da ka shiga damuwa ita wasu yi da wannan wato kyautata masa da kake yi, sai ka ga guduwa a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To haka koyi da manzon Allah, ka ɗauki wani abu da ikhlasi cikin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka riƙa yin shi dan Allah a cikin ɗabi'un manzon Allah. To a duk sanda ka shiga damuwa, to kai tawassuli da wannan koyi da kai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka ga cikawa da iyawa a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ga warwara. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sa yadda muka ƙauna taro na bana, Allah ya sa mu ta gani, mu ta gani, mu ta gani. Kuma sai ga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala biyu, Allah ya saka da alkhairi. To ne ko kai za ka ce. To rana ita yau akwai maulidi a nan a cikin ƙauyen namu da ne, a nan ƙofar gidan nan nawa, a nan za mu gabatar da maulidi da kuma saukar karatun Alƙur'ani da wasu ƴan ɗalibai haka, kuma muna neman tabarruki wanda Allah ya kaddara ya samu iko, to Allah ya bashi iko ya halarta. Mala Aminu, zan maka wani tsokaci. Na zo na tarar an baje wani koli, ana ta bayani akan hidima da matasa suke a wannan wurin. Ka rasa me yasa suke yin wannan hidima. Magana ta gaskiya, abubuwa ne da yawa, amma har yanzu ba a canka ba. Malam Kabiru ya yi bayanai akan abubuwan da yasa matasa suka narke a wannan wurin suke yin hidima. Ka sani ba ka sani ba. Ka zama nasu, ka janyo su a jiki. Gaskiya ne, duk wannan yana daga ciki. Amma ni abu da na hanga na tsinkaya, ikhlasi ka ne. Tsarkakewa ka, kana yin wannan aiki ne ba dan ka kowa ba, saboda na san ka tun muna hawa kekuna ni da kai, na san ka muna tafiya a ƙasa, na san ka muna rabewa a bayan kwana, mu tattauna ya za mu warware wata matsala da ni da kai tun ba a je ko ina ba. To na san itikadin ka, na san inda ka dosa, duk abin da kake kana yi da Allah. Wannan ikhlasin naka shi ne yasa Allah ya kalli aikin ka, shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka irin su Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Nafa'ani al-ashrara aha wa saqali rijal tuqa wa rushdi wal ilm wal fuzi wa kullu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dan uwa, duk wanda ya kama sai mu je kamar mawashi kai. Saboda haka yan uwa, yanzu a gurguje za mu yi wannan magana. Da ɗan uwa shaƙiƙin shi Malam Aminu shi ne sai da Malam Suleiman Abubakar, wanda shi ne jawabin godiya. Wannan taro gaba ɗaya, wannan ni'ima da Allah ya yi, to ni'imar kusan yanzu a kansa take, tunda shi ne uba yanzu. Saboda haka Allah ya saka da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya, sauran jama'a muna godiya, baki manya na nesa da kusa da yara gaba ɗaya muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A waɗanda suka yi hidima don manzon Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka zauna suka saurari bayanai na manyan malamai, Allah ka saka musu da alkhairi. Muna godiya ga manyan baki wanda suka zo daga nesa. Allah ka mai da su gida lafiya, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan kuma muna dai godiya da ainihin waɗanda samari na wannan zawiya, irin ƙoƙarin da suke, irin abubuwan da suka yi, Allah ya saka musu, Allah ya ba musu da alkhairi abubuwan da suka yi, albarka ma ake sallallahu alaihi wasallam. Kuma babban bako muna fatan Allah ya kai ka gida lafiya, albarka mu da Allah da sauran jama'a waɗanda suka zo daga nesa, Allah ya saka musu da alkhairi.
Allah mai da kowa gida lafiya, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu zama lafiya, albarka mai bi kai sai rayuwa, Allah ka ɗauke mana albarka annabi.
To alhamdulillah, alhamdulillah, dai masu Allah ya saka da kai. Yan uwa, akwai wanda ya jefa da makulayensa, akwai jan roba a jiki na mashin da na mashin, idan ya ji sai ya zo ya karɓi makulayen insha Allah. Yanzu kai tsaye yan uwa za mu gabatar da wannan magana da Ali Bashir Bala da Munguru, Ali Bashir Yusuf Adam, wanda zai kammala wannan taro, ya kammala da taro da addu'a insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ɗan uwa, mafiya manzon Allah, kamar yadda babban bako na wannan wuri ya faɗa, manya-manyan baƙi musamman shi Faraki. A annabi da jawar da nasa alamu na mutum ka aje mutane inda Allah ya yi su. Dole ne a wanda Allah ya ba shi girma ka ba shi girma su da Allah ya ba shi. Wajibin ka ne. Allah subhanahu wataala ya nuna mana fifiko fifiko warna ba mu araba Allah ya annaba mu kan wani, saboda haka bar ya yi mu duka. Saboda haka mai ima Faraki muna maka godiya, muna farin ciki. A shi malami mai diwani ta kuma muna maka godiya, Allah saka maka alkhairi daga assasa wannan gari na alkhairi na soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatan bayan Allah. A da Allah ɗan takaici na sai wani na lokaci guda ɗaya a cikin maganar ainihin Falaki nake so yi tare abubuwan da ainihin ake yi na alkhairi wanda yake tabbata shine wanda abin da ake da Allah. A Falaki yana nuna mana cewa ba abin da yake bunƙasa lamari yake son ka so manzon Allah ya bunƙasa so manzon Allah sai aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai kai, ya ce ka bari ka bari. Kuma yadda Allah yake faɗa, wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum fantahu. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi ku riƙe shi da kyau, abin da ya hana ku hannu. Waɗannan shine ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ya kada cikin bayan Allah, kuma shine haɗin kan bayan Allah. To waɗannan abubuwa akwai wani karatu da nake bi mai martaba yana yin sa a cikin Madarijus Salikin. A yakan yi karatu a cikin wani hadisi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato wani mutum da ya zo yi daɗi amma ba musulmi ba ne, kafiri ne. Sai zo sami Imam Junaidu yana wa'azi, yana wa'azi, ya yi daɗi, ya yi shiga ta musulmi sosai, aka kwangiri a cikin Madarijus Salikin na saboda kai. Sai ya ce, ya Imam, me ma'ana kaulin sallallahu alaihi wasallama ittaqu farasatul mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah? Yana so ya gwada Imamu Junaidu da yadda zai wannan gani ga cewa in shi Allah ne. A ya zo ya tsaya kansa ya ce, ina so ka nuna min me ya maza Allah yake da wannan cewa ka kiyaye bokancin mu'mini yana gani da hasken Allah. In mu'mini ya hasashe ya yi kardado ya yi kaza ya yi kaza, to ka je wannan Allah ne ke haska masa yana wani. Da Imam Junaidu ya dubi kansa, ya dubi saboda wata, ya ce ya kawo da Islam da kar hada Islam wakati hada Islamika. Ya ce kai kafiri ne ka musulunta yanzu lokacin ka yau. Gashi ya yi shiga ta malamai ta komai da kwardiri da komai. Kaga a nan babban malamin su da suke ji shi ne mai martaba ke karatun littafin sa Ibn Qayyim dan su ji hujjoji wanda suke isnadi da shi. Ibn Qayyim almajirin ne al-Imam al-Mutani ne da shi da Ibn Kasir da almajiran Ibn Taymiyyah.
Kuma akwai suka karatu suna faɗa irin wannan darajoji da yawa na waliyan Allah, suna faɗa girma na waliyan Allah da bayan Allah. Sun yi magana, ya magana Imamu Junaidu, ya yi magana manya manya da yawa, ya magana Imamu Junaidu. Yanzu lokacin da ke a nan ina so in haska wa mutane bayan Allah abin da ake faɗa muku cewa maulidi kaza, maulidi kaza, ba haka ba ne. Maulidi sunna ce ta manzon Allah. Kai kanka ka sani cewa akwai abin da kake yi wanda wannan abin da kake yi ba maulidi ba ne, kuma ba hadisi ba ne, ba sunna bace, kuma kana yi. Da tabbata ka kawo makaranta, ka sa mata suna, ka mata faye cewa a zo a cika fam, ka mata uniform, ka ce a sai bashi, a sai ko a yi wannan, a yi wannan, kana karɓar kuɗi a kan wannan. Shin za a kawo hadisi ko maudu'i ne guda ɗaya cewa ga makarantar manzon Allah ko da abokan mun da bai ko yi manzon Allah ko ba da manzon Allah da kawo? Kuma ka gina masallaci, ka sa sunan masallaci cewa sunan babban malamin sunan malamin sallah, sunan babban masallaci shi ne ya ce da kai ka sa sunansa ka sa. Irin waɗannan abubuwa da yawa a cikin musulunci ana yi domin ƙaunar manzon Allah ake yi. San annabi ne kuma ana ƙara son manzon Allah. In ka zo gudun ya ishe ka aya, abin da ka gani a gudun cewa gudun manzon Allah suna manzon Allah. Kuma wallahi ba da ƙaunar manzon Allah ba mai tarwa. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya biya buƙata. Ai da mutuwa da kai da ko shi ke da Allah ya biya buƙata. Allah ya sa lafiya, lafiya. Allah ya kai kowa gida lafiya. Allah ƙara mana imani da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yan malaka musu albarka, mata malaka albarkace su, iyayen musu gabata Allah ya gafarta musu, shugaban mu gabata Allah ya gafarta musu, Allah ya kai su, Allah ya kai musu rahama. Iyayen mu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, malamin Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wannan kasa ta mu Allah ba mu lafiya, ba mu gaba lafiya. Abin da ya dame mu a wannan kasa Allah ya kai mu maganin sa, Allah ya kai mana maganin sa, Allah ya ba mu lafiya.
Yan uwa, cikin minti ɗaya na Mutari ya zo, kuma mana abu da muna malam Mutari, ai Mutari ya zo, kuma ga kai wani Mutari. Kaga an dace, muna neman abu ya uwa an ta wuce lokacin da aka saba. A ka'ida a tashi ko shi da sauran kwata ga shi da ta wuce har minti 10 ko na fiye ne. Saboda haka ka ce mutane kawo kuɗi musu a madadin Alhaji a yabe musu.
Assalamu alaikum jama'a baki ɗaya. Ni ne wakilin marigayi Alhaji Haya Mai Bauchi Gwamnati. Da Allah ne wa jama'a ban gajiya bisa wannan taro da aka yi. Da saboda soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alheri. A matsayina na Alhaji Mutare Ladi ɗan gidan Alhaji Haya Mai Bauchi Gwamnati. Assalamu alaikum.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.